So sai abu da za mu yi magana kuma akai shine ground. Wato mun ce ground, muna nufin wato ground, dan ce ground system da aka yi amfani da shi na circuit. Ba ana nufin kaman earth na gida hakan nan gwana ba, a akwai ground da ake amfani da shi a kowane irin circuit. So ya zaka gane cewa circuit ɗinka ya tafi zuwa ground ne direct, ko kuma wani component an haɗa shi da ground ne direct? So wannan symbols ɗin da ake amfani da shi su ne haka a nan kala biyu. Yanzu a misali wannan gashi, wannan kenan, da wannan da wannan, yana nufin wato wannan capacitor da wannan capacitor an haɗa su gefe ɗayan su, an haɗa su da ground. Wannan shine pin number 1, wannan pin number 2, nan pin number 1, nan pin number 2. So pin number 1 ɗin wannan capacitor ya haɗu da wani layi ne na wuta ko na wani data haka. Pin number 2 ɗin shi an haɗa shi da ground, wannan ma pin number 2 an haɗa shi da ground. So a nan ma wannan kun ga ga wani zane daban daban, wannan ma kuma ga yadda yake, ga yadda suka yi shi. Wato duk inda kaga wannan ana nufin ya tafi ground kenan. Yanzu kamar wannan resistor ne ya tafi ground, wannan capacitor ne ɗayan pin ɗin shi ya tafi ground. So nan zai iya zama pin 1, nan zai iya zama pin 2, wannan ma zai zama pin 1, nan ma zai zama pin 2. So pin 1 ya haɗu da wani data line ko wani signal line kenan, then pin 2 ɗin shi kuma ya tafi zuwa ground. So abin da ake nufi da ground kenan a jikin wato schematic. So sai abu na gaba, akwai components da ya kamata a ce yadda za ka gane components a jikin su, wato a jikin schematic. Idan kana loading schematic ɗin computer, ya za ka gane wannan, ka bambance wannan component ɗin shine kaza, wannan shine kaza? So shi za mu yi magana akan na farko. Abu na farko za mu yi magana akan connector. Connector, in mun ce connector, yanzu a misali akwai wani lokaci za ka ga CMOS battery ɗinka yana da igiya ne, ba kuma wanda kawai zallan batirin ba ne, cable ne ake haɗa shi. Wani lokaci wurin charging port ɗinka ma, wato DC jack ɗinka da aka samu iya cable ne aka sa mishi ya tafi zuwa jikin board ɗin, ba wai direct an attaching ɗin shi da jikin motherboard ɗinka ba. Sannan gurin da ya ɗauki, wato gurin da ake connecting ɗin kamar keyboard ɗinka da gurin da ake connecting ɗin wato kamar screen ɗinka a jikin board ɗin, duka wayannan ana kiransu connector. Duka wayannan ana kiransu connector. So yadda zaka gane connector a jikin computer, normally a jikin wato schematic, a jikin schematic ɗin computer zaka ga suna amfani da CN. So ku yi haƙuri, na ɗan making mistake, na sa J da kuma JP. So wa'annan ba sa cikin lissafin. So normally idan ka buɗe schematic ɗinka ko kuma a jikin motherboard ɗinka, idan ka duba zaka ga a rubuta CN a duk inda yake kake da wani connector, zaka ga CN ko kuma C double N. So yana nufin connector ne kenan. Yanzu kamar wannan CN8 yana nufin connection 8 kenan, wannan CN11 yana nufin connection 11, wannan CON CONN gashi nan yana nufin wannan shine connector na wannan wato component ɗin kenan. Sai kuma ga wannan kuma shi ma haka. So a taƙaice dai wannan su ne ake nufi da connector. So sai abu na gaba wanda ɗazu na manta na je na sashi a can gurin, wato shine jumper. Wannan ana ce mishi wato jumper. Sarki a misali idan ka duba pole wayan da suke gidaje ko kuma suke unguwanni, akwai abin da ake ce musu jumper. So kusan dai aikin su ɗaya da wannan. Wato shi jumper yana raba tsakanin sashi-sashi ne na wato circuit ɗin da aka designing kwamfutan ka. A misali kamar nan gurin, bari ku gani, yanzu kamar wannan PJP, wato shine symbol, wato location number da ake amfani da shi kenan a jikin shi, ko kuma wasu suna amfani da pad. So yanzu a misali kamar wanda aka sa pad open, in kun lura tsakanin nan gurin da nan gurin akwai dan gap. So wannan gap din yana nufin cewa nan ba haɗa shi ba, ba haɗe yake ba, a rufe yake. So akwai yanayin da in ta kama a jikin motherboard za a so kawai ka je ka sa solder iron ka zo ka haɗa tsakanin nan gurin da nan su haɗu saboda a samu biyan buƙata. So akwai lokacin da in ka samu short circuit, a misali circuit ɗin da ya tafi zuwa nan gefen da wanda ya samu ya tafi zuwa nan gefen daban, za ka iya samun short circuit a wannan gefen. So za ka ga idan ka samu short circuit a nan gefen, za ka iya zuwa ka gwada da mita, ka zo ka ga ɗayan gefen ma akwai short circuit. So ya za ka yi ka raba? Sai ka zo da soldering iron ɗinka, sai ka zo ka katse tsakanin wannan da wannan. In ka katse, sai ka zo gwada da mita, za ka yi ganin short circuit ɗinka nan gurin, ba za ka ga short circuit a nan gurin ba. So sai ka ƙoƙari ka dawo da hankalinka gefen da yake da short circuit ɗin ka gyara. In ka gama gyara, sai ka zo ka haɗa su gaba ɗaya, shikenan kwamfutan ka zo ta yi aiki. So even da wannan practical ɗin za mu zo mu yi shi nan gaba insha Allah. So wannan dai a taƙaice shine wato jumper. Wasu suna amfani da PAD, Wasu PJP, wasu PJP, wasu PB, wasu PJ ma, it depends. PJP, PJP, PAD, PB da sauransu. So it depends yadda aka yi shi a jikin wannan ɗinsu, a jikin wato schematic ɗin. So a taƙaice dai za mu je abu na gaba. Bari in ɗan rage wannan abun. So abu na gaba shine capacitor. Ya za mu gane wani irin capacitor ne a jikin computer mu? Shin ceramic capacitor ne kuma polarized ne ko kuma ba polarized ba ne? So yanzu dai a nan gurin muna magana akan ceramic capacitors ne kuma non polarized ɗinsu, saboda akwai polarized, akwai kuma non polarized, wato akwai masu positive side da kuma negative side. So non polarized su ne wanda ba su da positive side. So ya za ka gane menene capacitor a jikin schematic diagram ɗinka? So capacitor a kodayaushe wasu zaka ga an label ɗinsu wato da C, wasu C zaka gani, wasu PC, wasu CB, wasu CX, bisa gare ga yadda ka ga wato ka gan shi a jikin schematic ɗinka. Yanzu kamar a wannan schematic ɗin na ɗauko wannan yanzu symbol ɗin, wannan symbol ɗin shine na capacitor, na ceramic capacitor. Wannan symbol ɗin ceramic capacitor, kun gan shi a nan. So yanzu kamar wannan sun ce wannan CX, wannan sun ce C217, C217, wannan kuma CB14, CB14. So wannan dai shine ceramic capacitor. Abin da yasa nace shine ceramic capacitor, saboda duk gefen da ka saka, yanzu a misali nan gefen ya tafi zuwa jikin wuta ne ko kuma jikin wani data line, nan kuma ya tafi zuwa ground. So yanzu a misali nan gefen, a ce nan shine pin 1, nan kuma 2. So zaka iya juya pin 1 ɗinka ya dawo 2 ɗinka, ko kuma ka juya pin 2 ɗinka ya dawo 1 ɗinka ba tare da wani matsala ba, ba abin da zai faru, saboda shi ba shi da polarity. An ce ba da polarity, wato ba shi da positive and negative kenan. Ko ta ina ka juya shi ka sa shi zai aiki. Kamar yadda ku gani nan gurin, wannan 1, wannan 2. So in ka ɗauka, in ka cire shi ka juya shi, babu abin da zai faru, zai maka aiki normal. So sai abu na gaba, za mu yi magana akan polarized capacitor ko kuma ce electrolyte capacitor. So su kuma electrolyte capacitor suna da wato polarity. Yanzu kamar nan gurin kun ga an yi positive symbol, wato yana nufin nan gefen shine positive, nan kuma negative. Sannan yadda aka gane bambancin capacitors din shine, capacitor na farko shi ceramic, shi yana da layi guda biyu ne, straight line guda biyu haka, kun gan su guda biyu. So shi kuma ceramic, sorry, electrolyte capacitor, wato polarized capacitor, saman positive din shi an ja dogon layi ne kawai direct, kamar yadda kuka wannan haka. Kasan kuma sai aka dan yi mishi dan curve haka, kamar yadda kuka gani a nan, wannan straight, wannan kuma dan yi curve haka. So a nan wannan haka tsaye aka sa shi, a nan kuma a kwance yake. Nan kun ga da yake a tsaye yake, gashi yana da wannan line a tsaye haka, nan kuma sai aka yi curve, wato nan gefen shine positive, nan gefen shine negative. Sorry, bambancin polarized and non-polarized capacitor kenan, in kana so ka gane su a jikin wato a jikin schematic diagram ɗinka. So sai abu na gaba da nake so mu gane a jikin wato motherboard shine wato diode. Diode ɗin suna nan kala-kala ne, sannan kuma suna nan yadda aka design su, yadda package ɗinsu, yadda aka yi su. An ƙirƙiri wasu suna da pin ƙwaya biyu ne, only one and two, wasu suna da three pins, wasu suna da four pins da dai sauransu. So a nan dai za mu yi bayani akan diode masu pin guda biyu da kuma uku da kuma wato pin ƙwaya huɗu. So in kuka lura a nan wurin, wannan diode ne, sannan symbol ɗin da yake amfani da shi, yana amfani da symbol ɗin D ko PD. Yanzu kamar wannan gashi D1, wannan D5015. So wannan shine pin number 1 ɗin wannan diode ɗin, wannan kuma pin number 2. So a nan ma kun gani, a nan ma kun gani, ina zuwa, a nan ma kun gani shi wannan diode ɗin, pin number 1 ɗin shi gashi nan, ga pin number 2 ɗin shi, ga pin number 3. So pin ƙwaya uku yake amfani da shi. So that a nan gurin yana nuna cewa diode guda biyu aka yi amfani da shi, ga diode na farko, ga diode na biyu. So kawai an haɗa ƙwaya biyu ne a guri ɗaya. So sai diode na gaba shine mai pin ƙwaya huɗu. So in kun lura na diode ɗin, an yi amfani da diode ƙwaya biyar ne a nan. Ga dai pin number 1, ga pin number 2, ga pin number 3, ga kuma pin number 4. So diode kuma an yi amfani da diode guda biyar ne a nan gurin. Ga diode na farko, na biyu.